Ina ga mun je mu yi aiki daga Najeriya in Allah ya kai mu. Ba amma wannan aikin za mu yi nan banda show ya yi kamar irin na Ghana nan. Wani ke son ya kawo mu mu duba wanda zai wini mu bashi. Wannan ba mu aji ma jama'a waje su ga abin da ke tafiya.
Amma ya
Amma zuwa gaba muna da niyya kamar mu samu wani office mu buɗe Najeriya, mu fara wannan aiki daga Najeriya.
To, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To, har yanzu za mu tattauna da shahararren mai hasashe na zaɓe a ƙasar Ghana, wato Malam Musa Dankwa, don ganin yadda yake gudanar da aikinsa, musamman ma ganin cewar dukkanin hasashen da yi, musamman ma na zaɓen gama gari na shekarar 2024 da na kwanakin nan aka gudanar da Akwatia, ya yi hasashe har da kason da za a samu, kuma haka ɗin ya faru. To, mu kai ga zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024 da ka gudanar da hasashe kuma aka kammala zaɓen, wanda ka ce zai ci zaɓen haka ɗin ya faru har da kasan. Ya aikin ya kasance a wannan lokaci?
Na farko dai bari ma jama'a gaisuwa. Aikinmu ne mu yi bincike cikin sha'anin zaɓen Ghana. Muna fara ne da tambaya mutane halayensu, rayukansu cikin garin duka. Mun yi haka face to face for maybe about kamar shekara 3. But kamin a yi zaɓen nan, wata guda da ya sauran nan, sai muka yi shi kan telephone. Muna tambaya mutane kan telephone ra'ayinsu da wanda za su vote su ba. Muna abin da tsari ne da zai iya ya tabbato, saboda ba mu son mu da result na yi sha bambanci. So muna spend lokaci ƙwarai cikin sha'anin tsari-tsari da muke yi saboda mu samu abin haka da ya kamata.
To, ya batun 2024, zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2024, inda kai hasashen cewar John Dramani Mahama, shugaban ƙasa na yanzu, zai ci zaɓe har da percentage, wato da kaso. Ya haka yi ka samu daidai?
Kaga in dai muna tambaya wa za ka vote ku ba, ba wannan kawai muke saurari ba. Muna tambaya kuma shekaran da ya wuce wa kuka vote kuka ba. Sai mu duba waɗanda suka vote suka ba Nana Addo lokacin da ya wuce da yanda suke yin shi yanzu. Cikin wannan sai muka samu alama kamar cikin kashi 100, kamar 24 sun sake zaɓen su from Nana Addo zuwa John Mahama. Wannan ya ba mu tabbatar kamar ma zaɓen da za a yi, John Mahama zai samu abin da nasara cikin wannan zaɓe.
Abin da ya ba mutane mamaki shine percentage da ka nuna cewa John Mahama zai samu akan abokin hamayyarsa Dr. Alhaji Mahmud Bawumia a wancan lokaci. Kamar ya aka yi ka iya ka gano daidai da kasan da shugaban ƙasa na yanzu a wancan zaɓen 2024, kuma haka ya faru?
Yanda muke yi ne, bayan mun bi tambayan rayukan mutane, muka samu adadin waɗanda za su vote ma wani da wani. Akwai waɗanda suna cewa ba mu rayu ba tukuna, muna gida. Waɗanda mutane muna sa su abin number su cikin ko adadin su cikin modeling, sai mu use modeling cikin computer mu yi mu gane yanda rayu su zai je inda sun dace kamar za su jefa kuri'a. Wannan shirye-shiryen shi ke bar muna mu gane exactly nawa wani da ya samu, nawa wani da ya samu.
Kenan a wancan lokacin wani prediction, kaso nawa John Mahama ya samu?
Mun cewa ya samu cikin kashi 100 54 zuwa gaba. Na'am.
Kuma haka kuma ya faru.
Na'am.
Yayin da kuma abokin hamayyarsa Dr. Alhaji Mahmud Bawumia ya samu kaso nawa?
Kashi 41 daidai daidai.
Daidai.
Nashi dai babu ne saka kai.
Na Dr. Alhaji Mahmud ba abin da ya sake. To, an gama wannan, aka yi waɗanda yake sun yaba, sun yabe ka, sun yabe ka, waɗanda kuma suka ɗan suka saboda harka na siyasan suka. Ba wannan ba nan gizo ke saka ba. A kwanakin baya baya ɗin nan, zaɓen da aka yi daga garin Akwatia da ke gabashin Ghana. Nan kuma ka yi hasashe cewar jam'iyyar NDC ita ce za ta lashe zaɓe na kujerar majalisa, wanda ya janyo maganganu, mutane suna ganin a'a, kusan musamman ma kasan da ka bayar, wasu suka ce yayi yawa. Kuma aka je aka gudanar zaɓen, kwatankwacin hasashen da kai sai zo daidai. Ya kaji?
No, in ka duba aikin da muke yi, muna aikin da gaskiya. Kuma da muka je tambaya, mun gan alama kaman NDC Za ta lashe wannan zaɓe. To, abin da ya ba mu kana foundation gaskiya kamar NDC za ta win shine kashi 50 cikin kashi 100, 21 da suka jefa kuri'a suka ba Ernest Kumi da Allah ya karɓi ran sannan, wai cikin wannan zaɓe sun sake halin su su koma ɓangaren NDC. Wannan alama na gwada kamar ba yanda za a yi NPP sun lose. Saboda me? Saboda wannan zaɓen da suka yi nan sun samu cin gaba ko kuwa sun lashe ne da 2,000 kawai. Tare da cikin 2,000 nan muna da kashi 24 wai sun sake zaɓen su, wannan bai sa NPP ya win.
Idan ka duba a halin yanzu a Ghana, kusan kai ne ɗaya tilo da kake wannan aikin na hasashe na zaɓe, wato pollster. A da can mun san Benefsin ya yunkura, amma girma ya sa yanzu kai ne a kan gaba. Shin a nan gaba ya kake ganin wannan aikin naka na hasashe zai ci gaba da kasancewa?
Mun yi aminci kaman zuwa gaba zai samu foundation cikin garin. Muna ƙauna zuwa gaba politicians su sa science data cikin harkan da suke yi. Cikin wannan zamani baka ka yi zaɓe ko harkan zaɓe da siyasa ba da wannan information ko wannan data ba. Muna kamar zuwa gaba mun tashi mu saya mu yi aikin yadda ya kamata, kuma mu samu gorin baya ma from jama'a mu da mu samu mu sai kan kafa mu. Abin da ke ciki ne ya kamata mu samu ƙarfin zuciya, mu kiyaye kanmu da corruption da
Cin hanci da karɓar rashawa kenan.
Na'am, saboda mu yi aikin da gaskiya. Gaskiya shine abin da ya fi muna.
Kafin ka tafi, zaɓen gama gari na Najeriya shekarar 2027, yiwuwa shugaba Bola Asiwaju Ahmed Tinubu, jam'iyyar APC sun tsayar da shi, yiwuwa na sa ran Atiku da kuma wasu jam'iyyun gamayya na ADC sun yunkuro. Ka yi prediction, ka yi hasashen zaɓen Najeriya kuwa?
Ina ga mun je mu yi aiki daga Najeriya in Allah ya kai mu. Ba, amma wannan aikin za mu yi nan ban da show ya yi kamar irin na Ghana nan. Wani ke son ya kawo mu, mu duba wanda zai wini mu bashi. Wannan ba mu aji ma jama'a waje su ga abin da ke tafiya.
Amma ya
Amma zuwa gaba muna da niyya kamar mu samu wani office mu buɗe Najeriya, mu fara wannan aiki daga Najeriya. Insha Allah.
Godiya nake da wannan dama.
Mun gode.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, ƙarshen tattaunawar mu kenan da Musa Dankwa, wanda ya kasance shahararre na hasashe a kan harkokin zaɓe a ƙasar Ghana. Da fatan kun ji daɗin wannan tattaunawar. Assalamu alaikum.